أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين، ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ine mana lale marhabin da haɗuwar fusaku masu albarka a wannan yammaci mai albarka na ranar Lahadi, in ban kuskure ba, 8 ga watan 7 shekara ta 1447 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24, ay 28 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa a farfajiyar wannan masallaci mai albarka na Abdullahi bin Abbas da ke wannan unguwa na Sani Mai Nage don saurarar wata gagaruma kuma muhimmiyar muhadara wanda aka shirya ta don faɗakarwa da tunasarwa da kuma nusarwa. An shirya wannan muhadara ce don tana da tarihin kasantuwarta ƙarƙashin mashru' Mustaqbal Du'atus Sunna, ma'ana kwamiti ko lajna ta matasan 'yan uwa ɗaliban ilimi masu harkar da'awa, wanda samo asali tun daga nan garin Kano, kuma muke fatan ta yana so zuwa ga sassanin duniya gaba ɗaya in Allah ta'ala ya so ya yarda. An shirya wasu jeren giyar lakcoci da suka gudana a watan da ya gabata. Manyan malamai sun gudanar a masallatai mabambanta, wanda a cikin waɗannan muhadarorin da aka yi, babban malami Sheikh Shehu Mansur Dala da ta'aliki ko bibiya na ɗan uwa a Sheikh Malam Musa Muhammad Ɗan Kwano sun gudanar a Darul Hadith. Aka tattauna matsalar fitar matasa harkar fatauci ƙasashen waje. Shin alkhairi ne ga ƙasa da kuma su masu fitan da kuma al'umma gaba ɗaya, ko akasi ne? Sun baiwa wannan lakcar haƙƙinta matuƙa gaya, wanda bisa ga wannan zama da aka yi, Allah ya albarkace ta, aka samu ƴan uwa da aka warke musu tunaninsu, suka samu waraka game da matsalar da ke damunsu. Sai shugaba na wannan kwamiti mai albarka, Ustaz Ahmad Habib, wanda malami ne a gare mu, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya datar da harshen sa, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ya shirya mana wata muhimmiyar muhadara don ba da mafita ga 'yan uwa da rayuwa ta musu kunci, ko yanayin tafiyar da ƙasa suke ganin cewa babu mafita a zamansu a ƙasar, har sai sun yi tattaki sun niki gari sun tafi wata ƙasa don neman mafita. So wata mafita ya kamata a basu yayin da suka haƙura suka zauna a ƙasarsu Najeriya? Ta yaya ya kamata su mayar da abin da suke tsammanin cewa sun rasa, su samar da abin da suke hangen cewa idan sun yi tattaki sun tafi wuri kaza za su same shi? To malam ya kalli manufofi a mafitoci da ya kamata a haska ma 'yan uwa, wanda a wannan zaman Allah ta'ala ya so yadda muke tsammanin za a haska su. Maudu'in da ya kamar yadda na ambata shine mafita game da fitan matasa harkar fatauci ƙasashen waje, bisa ga abin da za a nazarto ko a kalato cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata na ƙwarai, tare da abin da aka samu na firasa ko mu ce ta hanyar tajriba yau da gobe. Muke roƙo Allah subhanahu wata'ala ya yi gam da katar, ya datar da harshen malam zuwa ga daidai, sannan mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da za mu je. Malam na san ba bako ba ne a wannan unguwa kuma a wannan masallaci mai albarka, baya buƙatar doguwar gabatarwa. Kadai abin da zan faɗi shine wannan alkhairin da aka kawo ko ake ƙoƙarin asasawa, malam shi ke jagorantar wannan mashru'i na Mustaqbal Du'atu Sunna, Future Du'at of Sunna Initiative. Malam ya bada gudunmuwa kuma yana kan bada gudunmuwa. Yanzu wannan lakcar ma ɗaya daga cikin gudunmuwarsa ce da kuma abin da mashru'i ke gudanarwa. Allah ta'ala ya malam tawfiki. Akarmakallahu, tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan farfajiya mai albarka a cikin wannan masallaci na Jami'u Abdullahi ibn Abbas da ke wannan unguwa ta Sani Mai Nage B, a wannan yammaci, kamar yadda malam ya gabatar, na 8 ga watan Jumadal Akhir, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 28 ga watan Disamba, miladiya ta 2025. Kamar yadda ɗan uwa, abokin aiki kuma abokin da'awa, Malam Alhassan Jibril ya yi gabatarwa game da abin da ya shafi wannan muhadara ta yau, shine za mu tattauna insha Allah ta'ala akan wato mafita game da matasa masu fita ƙasashen waje fatauci ko kuma neman kuɗi ko sauran ayyuka. A wannan lakca, cikin ƙaddarawar Allah subhanahu wata'ala, da za a gabatar da ita ne makon da ya gabata a masallacin nan, domin ban manta ba, har ranar Juma'a da ta wuce an ba da sanarwa. To sai dai cikin kaddarawa ta Allah subhanahu wata'ala hakan bai faru ba, sakamakon ɗaya daga cikin membobinmu na wannan mashru'i kuma matashin malami mai da'awa a wannan gari, ɗan uwa Malam Bukhari Sunusi Alhawari a Ƙofar Wambai, shine wanda muka ayyana zai gabatar da ita a wannan masallaci. To cikin kaddarawar Allah, wancan satin aka samu tsaiko, har na sanar da shi babban liman Malam Murtala akan ai mana uzuri a mayan mana da ita yau. To sannan kuma sai Allah ya ƙara kawo wani alkhairi, dan alkhairi zamu kira shi. Shi Malam Bukhari kuma sai aka gabatar da wannan maudu'in shekaran jiya Juma'a a masallacin Triumph a Fage kenan. To sai ya kasance tunda akwai alkawarin wannan masallacin, to sai muka rabu a shekaran jiya cewa lallai wannan lakcar za a zo a maimaita nafsul maudu' a masallacin da aka ayyana. Alabashi ko dan gaba ba mu sani ba, za mu ƙara neman wata alfarma ta muhadara ko wani abu, saboda haka ya zamto an cika wannan alkawari domin a kalli gaba. To da haka ka'ida ba ni zan gabatar da lakcar ba, domin ba maudu'i na ba ne, na maudu'in Malam Bukhari ne. To shi yasa za a ji kamar topic din ba lallai a bashi haƙƙinsa yadda ya kamata ba. A gefe na na hagu, yadda nake zaune kenan, akwai ɗan uwa kuma ɗalibin ilimi, malami kuma abokin da'awa, wanda ya kawo mana ziyara tun shekaran jiya daga jihar Zamfara, Malam Ibrahim Habib Abu Ja'far As-Salafi, wanda insha Allah ta'ala a ƙarshen muhadarar ta yi malam ko da 'yan mintoci ne shi ma mu bashi don ya sa mana albarka a matsayin bako kuma mu samu fa'ida daga gare shi. To kamar yadda maudu'in yake, yan uwa, wannan maudu'in na matasa ne, da haka duk wanda zai amfana da shi sai dai ya zamto ya biyo bayan waɗannan matasa. Shine mafita dangane da waɗanda suke fita ƙasashen waje fatauci ko neman kuɗi. Babu shakka duk wanda ya ji wannan maudu'i zai ce lallai wata gaba ce wadda ake da ƙishirwar samun mafita a kanta a daidai wannan lokaci da muke rayuwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Na'am, mutanen da a wannan ƙasa nake wa Allah godiya da yini ɗan Najeriya. Domin Allah subhanahu wata'ala shi ya san hikimar da ta sa ya yi mu a wannan ƙasa, ya ƙaddara mana rayuwa a cikinta, muka tashi a cikinta kuma muke rayuwa a cikinta, domin babu abin da Allah tabaraka wata'ala yake face da hikima a ciki. Inna rabbaka hakimun alim. Saboda haka muna wa Allah godiya da wannan ni'ima a matakin farko. Sannan abu na biyu, idan muka kalli wannan topic ɗin, magana ce ake ta wani al'amari ko wani abu da ya taso wasu 'yan shekaru da za ka iya ƙirga su a baya da suka wuce zuwa yanzu. Ma'ana, Ba wai ba a fita fatauci ba ne ko fita neman kuɗi ko neman ilimi ko wani abu na aiki don mutum ya gyara wasu al'amura da suka shafi rayuwarsa. Amma za mu ga a da abubuwan ba kamar irin na yanzu ba ne. Manufofin tafiye-tafiyen sun saba da irin na yanzu. Abinda in an je ake tafiya don shi ko nasarar da ake so a samu ba irin ta yanzu ba ce. To kaga kenan yanzu zaka ce wannan abu kamar wani abu ne sabo a cikinmu a yau ya bullo, wanda asali ma iya cewa ba mu san da shi ba a baya. Dan muka ɗauki Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani mai girma irin yadda annabawa suka yi tafiye-tafiye. Wasu annabawa tafiyarsu galiban dama ta da'awa ce, ta kira zuwa ga Allah. Wasu kuma annabawan sukan fita su bar garuruwansu, mahaifarsu, saboda wani dalili da yanayi. Ta iya yiwa wannan yanayin zuwan musu yayi ba tare da suna so ba, kamar annabawan da ake fitar da su daga cikin garuruwansu saboda sun zo sun ce a bi Allah, sun hana bautar gumaka da sauransu. Kamar misalin Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya shiga cikin matsi da damuwa da jarrabawa daga mahaifinsa da mukarrabansa, tare da har Allah ma ta kai gabar da yake cewa wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya fita daga garinsa ya tafi ƙasar Sham domin ya zama yayi hijira a can, don kuma ya samu sukunin ci gaba da da'awa da kira zuwa ga Allah. Za mu ga Alƙur'ani ya gaya mana wato mutanen Annabi Nuhu da Annabi Lutu da irin mutanen Annabi Shu'aib sun gaya mana da harshen Alƙur'ani. Allah ya gaya mana yadda suka dinga barazanar fitar da annabawansu daga cikin garuruwansu. Ya qalu ya Nuhu la illam tantahi latakunanna minal mukhrajin. Ya kai Nuhu, idan baka bar wannan abu da ka zo mana da shi ba, za mu kore ka mu fitar da kai daga cikin garuruwanmu. Uwa uba, idan muka dawo kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shugabanmu, jagoranmu, za mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar fita daga Makka ba dan yana so ba, ba dan yana so ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya fitar da shi dan ya mai da shi Madina so domin ya samu damar yanci da kuma ci gaba da kira zuwa ga Allah. Har Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani a Suratul Anfal cewa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yakhrujuka aw yaqtuluka. Ka ambata lokacin da wato kafirai suke kulla maka makirci na cewa za su wato kange ka ko kuma mai ko su kore ka daga Makka ko kuma su kashe ka gabaki ɗaya. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makiri. To za mu ga duk irin waɗannan rihlat, tafiye-tafiye na annabawa, da wanda sahabbai suka zo suka yi a baya, da wanda tabi'ai suka yi, da atba'ut tabi'in, har zuwa salaf, magabata na ƙwarai da suka wuce, mutaqaddimun wal mutahaddithun, za mu ga galiban manufar fitar ɗayan abu biyu ce. Galiban zaka samu fita ce domin a yada addinin Allah. Ko da akwai wani abu na maslahar duniya, shine kasuwanci ko wani abu, amma zaka samu gayar abin shine manufa ta da'awa, manufa ta kira zuwa ga Allah. To saboda haka, idan muka ɗauki wannan matsala, ko in ce wannan maudu'i, don mu tattauna shi a taƙaice, za mu ga cewa lallai akwai buƙatar nazari da kuma tattaunawa akan matsalar fitar matasan Najeriya ƙasashen waje da zimmar neman kuɗi ko aiki da sauransu. Babu shakka Allah ya mana arziki a wannan ƙasa ta Najeriya, arziki mara misaltuwa. Duk wanda ya ce da kai babu arzikin Allah, in na ce arziki ina nufin dukkan dangin arziki. Arziki ba iya dukiya ba ce, arziki zaman lafiya ya shiga ciki, arziki yalwa al'umma, a samu yawan al'umma, rahama ta al'umma ya shiga ciki, arziki ya shiga ciki, lafiyar ta gangar jiki a raɗin kanta. Yana daga cikin arziki Allah ya baka sukuni na bauta masa, a ce yau kana bautar Allah ba tare da ita kanta bautar ana maka barazana a kanta ba. To ko iya wannan muka ɗauka a iya arzikin da Allah ya mana a Najeriya, cewa yau duk ɗan Najeriya a duk inda yake a Najeriya, in ba wani yanayi ba, to babu inda ɗan Najeriya yake shakkar ya kalli gabas ya sa goshinsa a ƙasa ya wa Allah sujjada, a cikin masallaci ne ko akan hanya ko a waje ne. Wannan ni'imar Allah ya mana ita, tare da akwai ƙasashen da a yau musulman cikinsu babu abin da suka rasa na ni'imar rayuwar duniya, amma abu ɗaya suke nema: a ba su sukunin su ce Allah ɗaya ne, a ba su sukunin su bauta wa Allah ba tare da barazana ba, ba tare da neman rayuwarsu ba, ba tare da an samu su haraji ba.
Yau akwai ƙasashen da a duniya in za ka yi sallah ko kai ibada sai ka biya mata kuɗi. Amma a Najeriya sai Allah bai mana wannan ba, tare da Allah ya mabambantan addinai, addini da yawa kala-kala, al'adu daban-daban, amma babu wata ƙasa a duniya bisa hasashen da aka yi a yau da Allah ya sanya ƙabilu daban-daban da yare da addinai kuma Allah ya haɗa kansu suke zaune lafiya irin Najeriya. To wannan kun ga ni'ima ce. To sannan in mun dawo uwa uba, ni'imar da muke magana akan ta shine magana ta maslahar duniya, shine samun arziki na dukiya dan ɗan adam ya rufa ma kansa asiri. To za mu samu Najeriya tana daga cikin ƙasashen da Allah ya mata wannan ni'imar. Dama kuma Allah ya gaya mana cikin suratul Ankabut, da Allah ya gama kawo kissar wato ainihin Ƙaruna, sai Allah ya gaya mana yake cewa ɗan adam Allah ya bashi dama guda biyu a duniya. Allah ya bashi dama guda biyu a duniya. Lokacin da mutanen Ƙaruna suke masa nasiha akan ɗagawa da yake da alfahari akan ni'imar da Allah ya masa ta dukiya, suke ce da shi mai Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nema daga abin da Allah ya baka na ni'ima ta rayuwa da lafiya da ƙuruciya, ka nemi gidan lahira da wannan abubuwan da Allah ya baka. A lokaci guda kuma kada ka manta da rabonka da kasan da Allah ya tsaga maka shi a duniya. Wannan kaso shine dukkan wannan mu'amalar tamu ta duniya a yau, wadda har muka fifita ta ma akan maslahar ibadar, shine kasuwancinka, aikinka na gwamnati, aikinka a kamfanin wani, neman kuɗinka, sana'arka, ƙwadagonka, faɗi tashinka, wanda yau gaba ɗaya an ɗauki rayuwar ma kamar jihadin rayuwar duniya gaba ɗaya shine nema. Jihadin da mutum zai ma a jinjina mai a rayuwa cewa na mujtahid ne, to ana ganin kamar ya zama ya ƙarar da rayuwarsa gurin nema gaba ɗaya. Ko da kuwa a ce ya wofantar da wannan maslahar da Allah ya halicce shi akan ta, ita ce bauta, da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Da zaka zo duniya har ka rayu ka koma ga Allah baka nemi kwabo ba, sile biyar baka nema ba, ko da ta halak balantana ma ta haram, har ka koma ga Allah ka faɗi ka mutu, Allah ba zai maka hisabi ran alkiyama me yasa ka zo duniya baka nemi sana'a ba, me yasa ka zo duniya baka tara kuɗi ba. Allah ba zai tambaye ka wannan ba. Abinda Allah zai tambaye ka akai in ka koma lahira shine wannan addinin da ya maka ni'ima ya yoka a cikinsa, ya baka ikon shiriya a ciki, to ya ka bi Allah ƙarƙashin wannan. Amma wancan an baka wata dama ce saboda wannan wata fitra ce da Allah ce fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Me fitra shine na farko ita dukiyar kanta da Allah ya halicce ta kuma ya alakanta ta da ɗan adam, wanda da kansa Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya jero mana abubuwa guda biyar ne zuwa shida, ya ce waɗannan abubuwa an ƙawata wa ɗan adam son sha'awa-sha'awa gare su. Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina, sai ya ce wal qanatiril muqantara. Wannan al qanatiril muqantara din shine dukiya ma duduwa mai yawan gaske, min adh-dhahabi wal fidda, na daga dinare da azurfa. Dinare da azurfa su ne asalin dukiyar da Allah ya ambace su da kuɗi cikin Ƙur'ani. Da haka duk wani kuɗi ko wani currency da ƙasarka ko wata ƙasa take amfani da shi da sunan kuɗi, a cewa ne ya tara dala kaza ko naira kaza ko pounds kaza ko euro kaza, to asali su kuɗin nan ana musu ƙima ne da dinare da azurfa. Kenan dinare da azurfa su ne ababen da ake kimanta kuɗi da su, ba kuɗi ake kimantawa da su ba, ana wa kuɗi kima da su ne. To sai Allah ya ce Allah ya ƙawata wa mutane son sha'awa-sha'awa na wannan abubuwa. Kuma Allah da kansa a cikin abubuwan da ya tabbatar wa da ɗan adam cikin Ƙur'ani wanda bai isa ya canja kansa a cikin su ba, akwai son dukiya. Allah ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya so da ya wuce tunani, kuna son kuɗi da dukiya. Da haka yanzu duk ɗan adam a duniya an kaɗa gashi, matuƙar ya cika sharuɗa guda uku: ɗan adam ne shi, bai fita daga jinsin ɗan adam ba. Na biyu, yana da hankali, ba wanda ya samu matsala a hankalinsa ba ne. Sannan na uku, ya fara tamayyuzi. In an ce tamayyuzi, ma'ana ya kai lokacin da yake da buƙatar kuɗi, to yana son kuɗi, sai dai na wani ya fi na wani. Sannan kowa da abin da ya ɗauki dukiya a gare shi, amfaninta da yadda yake mu'amalantarta. To tunda Qur'ani ne ya gaya mana wannan, har ma Allah subhanahu wataala ya gaya mana ita kanta rayuwar duniyar, adanta da ƙawarta da jin daɗinta, sai Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Dukiya da 'ya'ya su ne adan rayuwar duniya. Da haka Idan kana so ka ƙure a duniyar nan, ka ƙure daɗi a wannan duniyar, to ya zama ga kuɗi kana da su, ga 'ya'ya kana da su. Ga kuɗi ga 'ya'ya. Shi yasa Allah ya haɗa su a aya ɗaya, domin za ka samu duk yawan dukiyar mutum, in aka ce ba shi da 'ya'ya, to ya rasa wani jin daɗin dukiya. Saboda Allah bai halicci wani ɗan adam wani abu a duniya wanda mutum yake jin daɗin cin kuɗinsa tare da shi ba tare da ya damu ba irin ɗan cikinsa. Za ga duk mai kuɗi, duk rowarsa da ƙanƙamunsa da yadda bai taimakon al'umma, za ka ga yana jin daɗin cin kuɗinsa da ɗansa cikin annashuwa. Baya taimako, baya sadaka, baya jin kai, baya tallafawa marayu, amma bai damu bai sai wa ɗansa motar miliyan kaza yana hawa, kuma yana alfahari da wannan. To don haka ɗa shine mafi gayar abokin cin dukiya cikin nutsuwa. Shi yasa Allah ce almalu wal banun. Sai Allah bayan ya kawo dukiya sai ce 'ya'ya. To saboda haka tunda mun fahimta a yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya alakanta dukiya da mu, kuma ya sanya ta ta zama wani sababi na samun abubuwa na bukatun rayuwa namu na duniya. Saboda Allah da ya halicce mu bai bar mu kara zuba ba, sai Allah ya ce sai mun yunƙura gabanin ya biya mana bukatunmu na rayuwa. Ba dan Allah ba zai iya mana su ba, a'a, sai dan Allah ya koya wa ɗan adam riko da sababi. Wannan riko da sababi shine fassarar ayoyi guda biyu a cikin Qur'ani, da ayar da Allah yake cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aya ta biyu da Allah subhanahu wataala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To in ka fassara wannan ayoyin za su shiga cikin abubuwa da yawa. Daga cikin abin da za su shiga shine ka gane cewa sai ka tashi Allah zai taimake ka. In dai Allah zai turo annabawa da manzanni, kuma Allah ya turo su ne don su shiryar da duniya kadai, a daina shirka, a bautawa Allah shi kadai, shine manufar. Amma Allah bai sako musu da abinci daga sama ba, Allah bai ba su dukiya da raƙuma da dawakai da jirage da abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya ba. Allah ya ce su ma sai sun yunƙura. To ina gani da kai? Allah yake faɗa yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu aiko da ɗai gabaninka ba, ba mu aiko wani manzo daga cikin manzanni ba, in ji Allah, ya ce face suna cin abinci kuma suna tafiya kasuwa. Ma'ana Allah ya haɗa wannan abubuwan guda biyu a cikin aya ɗaya don ka gane ɗaya ba zai yiwu ba sai da ɗaya. Ya'kuluna at-ta'ama, suna cin abinci, amma ba sa samun abin da suke cin abincin da shi sai sun tafi kasuwa. Da haka wa yamshuna fil aswaq. Ina fata an fahimci wannan. Ma'ana Allah ya haɗa cin abinci da tafiya kasuwa. Da haka sai ka fahimta matuƙar kana so ka ci abinci sai ka je kasuwa, sai ka nema. Tunda annabawa ma haka Allah ya ce da su. Har ma kafirai sun kalubalanci manzo Allah suka ce mali hadhar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. To wannan wani irin annabi ne, wani irin manzo ne? Shi kuma da Allah ya turo shi sai ya zama shi yana cin abinci kuma yana tafiya kasuwa? A'a, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Ai a haɗo shi da wani mala'ika tare da shi sai ya zama suna gargaɗi tare da shi da mala'ikan suna kira zuwa ga mutane. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma a sako masa da wata taskar dukiya daga sama ya zama ɗiba zai ta yi babu ƙarewa har abada. Aw takunu lahu jannatun, ko ya zama yana da wata katafariyar gona ya akulu minha, wadda yake ci daga cikinta ba sai ya tashi ya nema ba. Duk kafirai suka faɗi wannan, amma sai Allah subhanahu wataala sai ya ce me unzur kaifa darabu lakal amthala fadallu fala yastati'una sabila. Ka duba ga irin misalan da suke bugawa, amma sun bata, da haka ba za su iya bin tafarki madaidaici ba, saboda sun ɗauka Allah sai yayi haka sannan annabi zai cancan zai zama annabi ko manzo ya zama manzo. Amma ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha wahala a rayuwarsa. Kafin a aiko manzo Allah sallam a matsayin manzo, babu abin da annabi ya muhimmantar irin neman na kansa. Neman na kansa. Ya fita fatauci tun yana ɗan shekara 8 kafin ya kai shekara 10, ko in ce an fara fita da shi baffansa Abu Talib. To wannan duka Allah ya tsara ya rayuwar annabi a haka, saboda dama Allah ya ce mu manzan Allah a gare mu abun koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. To daga cikin ababen da za mu koyi da manzan Allah bayan ɗabi'u na ƙwarai da koyan tauhidi da bin Allah da abubuwan da ya zo mana da su, to sai mu waiwayi baya, tun da rayuwarsa tun farko dama Allah bai batar da shi ba, akan daidai yake. To sai mu kalli rayuwarsa tun kafin annabi har zuwa zama annabi, sai mu kalli ababen koyi a ciki. Jama'a, idan mun ɗauki wannan matsala da take damun mu a yau shine Yawaitar fitar matasanmu da Allah ya mana su a wannan ƙasa, masu basira, masu fasaha, masu ƙarfi na jiki da ƙarfi na zuciya, masu ƙwaƙwalwa wajen fahimtar ilimomi daban-daban, kama da daga na addini zuwa ga na zamani. To lallai za mu ce dukkan mai hankali da tunani da hangen nesa da hango mustaqbal ɗin al'umma, menene goban al'umma, to lallai ya kamata a tsaya a kalli wannan al'amari kuma a nazarce shi, nazari ta fuskoki daban-daban. Sai dai a wannan bayanin da za mu ɗauki hukuma ko ce gwamnati mu aje ta a gefe, domin gaba ɗaya bayanin mu bai shafe ta ba, saboda babu wani rawa ko wani yunƙuri da za ta iya yi wajen magance irin wannan matsalar. Mun yarda da wannan 100%, mun fahimta, mun aminta cewa gwamnati ko hukuma ba za ta iya ba mu mafita ba. Da haka yanzu ƙalubalen namu ne mu matasan, mu za mu kalli matsalar sannan mu fito da kanmu hanyoyi. Allah ya saka wa ɗan uwa Malam Bukhari Sunusi da alkhairi. Shekaran jiya duk wanda ya bibi muhadararsa akan wannan topic din, ya ba wa wannan lecture haƙƙinta 100%. Da haka duk bayanan da zan yi, wasu daga cikin bayanan nawa ma la'alla zan iya gina su ne da wasu abubuwa da na ji daga gare shi da kuma wasu abubuwa da muka saurara a wannan lecture. Abu na farko, matashi ɗan Najeriya yayin da ya tashi ya bar ƙasa ya tafi wata ƙasa neman kuɗi, shin alkhairi ne wannan abun a tare da shi ko akasin haka? Za mu fara yi kanmu wannan tambayar. To ni a fahimta ta, ko in ce a fahimtar mu a yanzu da muka ɗauko wannan yunƙuri, musamman wannan maudu'in da yanzu wannan lecture kusan ta uku a wanda muka sani da aka yi masa, lallai wannan abun a yau ɗin nan ko da yana da wasu amfani, to za mu iya cewa illolinsa da matsalarsa sun fi amfaninsa yawa. Ga dalilai kamar haka. Da farko, mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga yaban matasa, ya dinga shajja a matasa, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da matasa na zamaninsa cikin sahabbai gurin ciyar da wannan addinin gaba da kuma isar da manufar Allah. Wannan ba ma buƙatar a yi mana bayanin gudunmawar matasan sahabbai gaba ɗayansu ɗin ma, amma matasan cikin sahabbai irin gudunmawa da tasirinsu, yadda Allah ya amfani da su gurin ɗaga wannan addini da cicciɓa shi. Kenan wannan yana nuna mana cewa dukkan wani matashi lokacin da ya kai shekarun samartaka, to lallai ya sani rayuwarsa tasa ce amma ba tasa ba ce. Rayuwarsa tasa ce ta fuskar numfashin da yake yi da kwanciya da tashi da ibada da yake yi, wanda ladan wannan ibada da yake babu wanda zai je wa a ranar alkiyama in ba shi ba. Amma rayuwarsa ba tasa ba ce ba ta fuskar wannan duniyar da yake ciki da yadda al'umma suke tare da shi. Saboda haka duk matashi ya sa a ransa cewa da zaran ya tashi ya kawo ƙarfinsa, to kashi 80 cikin 100 na rayuwarsa ba tasa ba ce, ko da bai yi aure ba. Domin duk matashin da ya tashi ya ɗaga, to ba zai rasa mutum biyar a kewaye da shi ba. Na farko, mahaifansa guda biyu, uwa da uba. Idan babu su, to ta yiwu ba shi kaɗai suka haifa ba, sun haifa mishi yayye da ƙanne, da haka su suna tare da shi. Idan babu wannan, to yana da ‘yan uwa al'aqarib na dangi, wanda rayuwarsa in ta yi kyau gobe ta iya yiwuwa ta zama silar gyaruwar rayuwar waɗannan ‘yan uwa nasa. Na uku, yana da abokai. Idan babu abokai, to na ƙarshe shine zaka yi cewa gaya shine ƙololuwar nisa, shine al'ummar da take tare da shi a matsayinsa na musulmi, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa dukkanmu gaba ɗaya ‘yan uwan juna ne. Dukkan matashi ya ji a ransa cewa wannan mutane biyar suna da buƙatar rayuwarsa ta yi kyau, kuma suna buƙatar sa a kusa da su a ko da yaushe saboda inganta rayuwarsu. To kaga kenan matashi yayi nisa ya tafi wani waje, ko da wannan wajen da zai je akwai alkhairai kuma zai achieving na abubuwan da yake so, to amma kuma waɗannan mutane guda biyar za a samu tawaya a cikinsu dalilin rashinsa a kusa da su. Dalilin rashinsa a kusa da su. Yau yana daga cikin matsalar da muka samu kanmu a wannan ƙasa shine babu shakka muna cikin talauci da damuwa da ƙuncin rayuwa. Duk wanda ya ce maka ba a cikin matsala a Najeriya, to shine baya cikin matsala. Maganar gaskiya kenan. Akwai damuwa, akwai matsala. Da haka dole ne duk ɗan Najeriya ya yi tunanin ya zai samar wa kansa mafita da 'yan uwansa da danginsa da sauran musulmi. Ta wace hanya? Ta hanyar ya zai ya samu rufin asirin da Allah ta'ala zai amfani da shi gurin Ɗauke damuwoyin al'umma. To amma shin dole ne sai matashi a ƙasar nan ya fita ƙasar waje fatauci ko neman kuɗi sannan zai achieving wannan abu? Amsa shine a'a. Me dalili? Saboda kamar yadda na faɗa, a Najeriya Allah ya mana arziki. Kuma musamman a Najeriya, a ce kana rayuwa a jiha irin Kano, a jiha irin Kano, to matuƙar ka wayi gari safiya ta yi, ka juya gabas, yamma, kudu, arewa, ba ka da abin yi, kuma ka gamsu a zuciyarka ba ka da abin yi, kuma ka yadda sai wani ya zo ya baka abin yi, to ka yaudar kanka. Sana'a, ƙwadago, aikin hannu, aiki ƙarƙashin wani, aikin gwamnati da ma duka wani aiki, yau dai a Najeriyance sai dai idan matashi zuciyarsa ta mutu shine zai yadda cewa babu abin yi kuma bai samu abin yi ba. Amma matuƙar ka tsarkake niyya da ikhlasi a garinka, a mahaifarka, a inda aka haife ka, ka nemi taimakon Allah, wallahi duk abin da ake zuwa a samu a wata ƙasa, ko a yi kuɗi ko a nemo jari ko wani abu, Allah zai iya baka inda kake zaune. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shi arziki na Allah a hannunsa yake, kuma shi yake ba da shi ga wanda ya so. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah ya ce Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah. Duk inda kaji Allah ya magana arziki cikin Qur'ani, Allah bai alakanta arziki da wani makani ba, cewa sai ka je guri kaza sannan zai baka. Allah bai alakanta shi da wannan ba. Sai dai ta iya yiwa a kaddarar da Allah ya shimfiɗa maka, arzikinka yana waje kaza, sai ka je zaka samu shi. To wannan kaddara Allah ce kauniya. Amma yau in mun kalli matasanmu da suke fita ƙasashen waje, Algeria, Libya, Iraki, Morocco, haka dai waɗannan musamman ƙasashenmu na Afirka ɗin nan da ake tafiya, za mu ga cewa waɗannan babu hujjar ka ce wai arzikinsu na can ne Allah ya ƙaddara musu sai sun je can za su samu. Domin a kashi 100 da suke wannan tafiyar, ba ka samun kaso 10 wanda suke achieving abin da ke so su achieving su dawo. Ragowar a yadda suka je a haka suke dawowa, in ma an dawo. To kaga kenan wannan tunanin da yau yadda su a cikin zuciyar matasanmu da niyyar fansa, domin abin ya zama kamar ɗaukan fansa. Idan matashi ya tashi ya buga nan ya buga can, ya je gurin ƙanin babansa buƙata bata biya ba, ya je kaza, ya fara jami'a, saboda rashin kuɗin registration karatu ya tsaya, ƙarshe an kore shi ko ya bari. To sai wannan abin ya taru a zuciyar, sai ce to shikenan, bari mu tsallaka mu je mu yi arziki mu dawo, kowa ya ci ƙaniyarsa. To kaga tun a wannan gabar, a fitar ma ba a samu kyawun niyya ba, a wajen tafiyar ma babu kyakkyawan niyya. Domin galiban matasan yau da suke fita kuɗi neman kuɗi, suna fita ne don su dawo su wuce takaici. Wani da ya min wulakanci, bari in je in dawo ya ga nayi, in ya so ya mutu. Shi kuma Allah gurin raba arzikinsa ba ruwansa da sai ya ba wani haushi sannan ya baka. Allah ba ya wannan. In dai Allah sai ya sa wani ya ji haushi sannan wani ya samu, to ai Allah bai taɓa yin wannan ba. Da haka wani can gefe da baka da alaka da shi, ba shi kake so ya ba, baka damu da shi ba, sai Allah ya ɗauko ya bashi. Wani wanda ka sa gaba kake so shi ake so ya kai, shi kuma Allah sai ya ce a ganin damarsa ba zai kai ba. Kenan tunda Allah bai da wannan, baya kallon wannan gurin raba arziki ga bayinsa, to ka dogara da Allah, ka ci gaba da nema, ka yi riko da sababi, Allah ta'ala zai baka abin da kake so. Da yawa dalilin da ya jawo matasa a yau suke fita ƙasashen waje neman dukiya ko wani abu shine al'amuran sun canja. Kamar yadda dan uwa Malam Bukhari yake faɗa shekaran jiya, a da ga iyayenmu nan wasu daga ciki a zaune masu shekaru za su iya ba mu wannan shaidar in mun faɗa. Duk wanda ya taso a da, to za ka samu abin da yake shagaltar da shi shine abin da ya taso ya ga mahaifinsa a kai na daga sana'a. A ƙasar Hausa kuma abubuwa uku ne: noma, kiwo, kasuwanci. Noma, kiwo, kasuwanci. Da haka duk wanda ya tashi a layin da ya ga mahaifinsa a nan zai ɗora. Da haka sana'a za mu ce a baya kamar gado ce, kuma yadda babansa ya yi achieving, ya yi succeeding, shi ma zai taso ya yi. Bal ma sai ya fi samun nasara a wannan layin, saboda abu ne wanda ya samu horo da ilimi a gurin mahaifinsa a kan shi. Da haka duk wanda ya taso a ƙauye, za ka samu manomi ne shi, babansa manomi ne. Kuma har yau in ka je ƙauye haka abin yake. Yasa za mu ga yawancin wannan masifar da muke ciki ta yunwa a nan, za ga mutanen ƙauye har yanzu ba su santa ba, wallahi ba su santa ba.
Abinci dai, in dai barazanar abincin da za a ci a ƙoshi ce, a yau da in ka je ƙauyuka babu wannan, sai dai wasu abubuwa daban, rashin tsaro, harkar kidnapping, abubuwa da Allah ya jarrabe su da su. To sannan kiwo, duk wanda ya tashi ya tarar da mahaifinsa makiyayi, to shi ma makiyayi ne. Sana'ar da babansa yake ita zai ɗora. In ka taso ka ga babanka yana harkar jima ko saƙa ko harkar, ya ake ce mata, masu harkar ƙira, da wanda suke harkar kwata, me ake ce da su, mahauta, to za ga yaro yana tasowa a irin sana'ar babansa. Wannan shine asali. Al'amuranmu ba su sauya ba sai da karatun boko ya zo. Shine al'amuranmu suka sauya. Shine za ka samu ɗan maƙeri wanda babansa asali maƙeri ne, amma ya je ya karanta political science a jami'a. Ɗan makiyayi, amma ya je ya karanta botany science, harkar plant. Kaga nan kiwo, amma can kuma harkar tsirrai. Ɗan manomi sai kaga shi kuma gaba ɗaya ya bar harkar noman da duk wani abu da ya shafi sanin iri da ƙasa da ciwonta da duk ya aje wannan. Shi kuma sai ga ƙila ya tafi ma ya je yana karanta mathematics ko physics a jami'a. Sai kaga ga harkar mahaifin, ga kuma harkar ɗan. Da haka babu yadda za a yi yaro ya gama jami'a shekara 23 ko 25 a harkar physics ko chemistry ko biology da sauransu, kuma ya dawo babansa ya ce masa, "Ɗauki fatanya, je ka duka kai min noma a gona," kuma a samu zaman lafiya. Ba za a taɓa samu ba. To sannan sai muka alakanta wannan karatun da cewa in mun yi shi, to sai mun samu natija a cikinsa, shine sai mun samu amfani, na haka sai mun yi aiki. Wai har yau a Najeriya, har yau fa maganar da nake muku, har yau a ƙasan nan, wai akwai matasan da a zuciyarsu da kwakwalwarsu wai suna tunanin wai su gama karatu gwamnati ta ba su aiki. Har yau a wannan ƙasar. Kaga wannan tunanin tunani ne mara kyau, kuma ya kamata a tashi tsaye wajen nusar da matasa wannan tunanin da muke tafiya a kai wallahi ba zai bulle mana ba, babu inda za mu je. To amma me matsalar shine wannan karatun da ya je yayi, ba an ce matsala ba ne, amma wannan shekarun da ya share ya je yayi wannan karatun, to yanzu fa yana ji a ransa sana'ar da zai zo ya iya yi, in ma ya haƙura da aikin kwalin, to sana'ar da zai iya yadda ya yi, yana jin bai kaskanta ba, ba ƙaramar sana'a ba ce. Akwai ɗaya daga cikin kawunnai na a nan unguwar yake, Alhaji Abba Ƙarfe. Akwai kamfaninsa a Sharaɗa. Wani lokaci wani matashi ya yi digiri, amma sai aka kawo masa shi, aka nemi alfarmar bai samu aiki ba, a bashi aikin yi. Sai ya zo ya ce me ya karanta, sai aka ce, sai ya ce accounting. Ya ɗauka za a kai shi wata gingimimiyar plaza a ce to wannan shine chief accountant na wannan plazar, duk wani ciniki da zai shiga ya fita shi zai lissafi a kwamfuta, AC na buga shi. Ana kawo mai shi, sai ya ɗauke shi ya kai shi kamfani. Sai zama aikinsa shine idan an kawo tiles da ƙofofi da kayan finishing, wannan motar in ta shiga ciki katuwar trailer, to da shi za a sauke ta. Da wannan ɗan sakandare da yake da SSCE, da wannan da bai ma je sakandarin ba, da duka an gwamutsa su sun saka rigar kamfani suna aiki. Ya fara aikin nan sati ɗaya, sati biyu, ba a yi wata ba, wata ran sai a ɗifa ta ɗebe shi. An zo ana sauke tile a mota, an yi aiki, an gaji, an gaji, an gaji, ana ta yi dai kafin a tashi. Wallahi ya ɗauko katan ɗin tayil a kansa ya tafi kenan, kawai sai a ɗifa ta ɗebe shi, kawai sai ya watsar da tayil ɗin nan ya buga shi da ƙasa. Ce haba, da digiri na, an gane ko, Allah ya sauƙi, da digiri na. Kawai ya fita daga kamfanin ya ce shi wallahi ya daina, ba zai ƙara wannan abun. Kun ga me ya jawo yanke kansa wannan hukuncin? Saboda asali wannan kwalin da yake ganin ya same shi, ya yi achieving ɗinsa, sai yake ganin ƙasƙanci ne wannan, domin abin da zai fara zuwa a ransa, ta yiwu mai kamfanin nan fa bai digiri ba, amma ni na yi digiri. Da aka zo ana bashi ba a san abin da ya faru, wallahi sai yake cewa kun ga wannan jarrabawa ne mishi akan wannan abu. Amma asali da aka kawo min takaddunsa na bincike aka, na fahimci a harka accounting din ya ƙware, da first class ya fita. Ya ce amma na kawo shi nan ne kawai in bashi wata 2 ko 3 in ga haƙurinsa. Da ya yi haƙuri, wancan abin da yake tunanin shi za a bashi tun farko, nan zan kai shi, kuma a nan zan ajiye shi. Kaga me ya jawo? Shine maganar da na faɗa, zuwan ilimin zamani da yadda muka shige shi muka yi karatun zamani, alhamdulillah nasara ce, amma shi ya daƙile mana kuma muka samu naƙasu a harkokin nema da kasuwanci. Da duk wanda ya ɗaga shekara 15, wallahi yana da sana'ar hannu. Shekara 30, 40 baya, duk wanda ka gani matashi ya hau da shekara 15, akwai abin da ya iya.
Ko sana'ar babansa, ko wadda babansa ya je ya nema aka, kuma galiban da sana'ar hannu ce wadda aka fi rainawa a yau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana babu sana'ar da babu mafi girman halaliyar da ɗan adam zai sa a cikin bakinsa ko na iyalinsa ko na abu irin abin da ya samu ya yi shi ya samar da shi daga hannunsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana yake cewa la an yahtatiba ahadukum ko huzmatun ala zahrihi khairul lahu min an yas'ala ahadun fayu'tiyahu aw yamna'ahu. Ɗayanku ya ɗauki ice ya je daji ya yo ice a gadon bayansa, ya ɗebo shi da nauyi, ya zo ya siyar da wannan icen, a bashi kuɗin da zai ci abinci ya rufa kansa asiri. Annabi ce shi ya fi alkhairi da ya je ya tambayi wane, ko dai wanan nan ya bashi ko kar ya bashi, duk ɗaya ne. Kar kai tunanin sanda ka roƙi wani abu ya ɗauka ya baka, wai shikenan babu wani abu. Akwai wani abu a zuciyarsa. Yanzu percentage ɗin mutuncinka a gurinsa da yana 100, ba abin da ya taɓa shi, to yana ɗauka yana baka, to zai sauka. In ka ƙara koma ya baka, zai sauka. In ka koma ya baka, zai sauka. Gwargwadon yadda kake zuwa, gwargwadon yadda yake sauka. Ran da ya zama 0%, to ba zai ƙara baka ba, domin abin da zai sa ya bakan yanzu babu shi, shine kima da mutuncin da kake da shi. Shi sa Annabi ya gaya mana wannan magana. To zaka samu yau wannan shine matsalar da muka jawo, da ta jawo mana matasa suke yawan balaguro, suke fita ƙasashen waje neman kuɗi. Me yake faruwa idan an fita? Galiban riski ne, galiban wahala ce, galiban wani abu ne na ci da zuci da rashin haƙuri da gaggawa. Duk ƙasar da aka ce maka ka tafi neman kuɗi a matsayinka na matashi, ko za ka je ka samu kuɗi, ka fara sawa a ranka, duk wanda ya kama ka shawarar nan, wannan ƙasar fa duk arzikinta akwai talakawa a cikinta, duk arzikinta akwai talakawan cikinta. To sai ka tambayi kanka, su wannan talakawan da suke cikin ƙasar, kai da aka ce maka arziki, wani yadda za a suranta mai abin da ya je ɗebowa zai dawo. To ya aka yi talakawan cikin ƙasar ba su iya wadata ba? 'Yan ƙasar, haifaffun ƙasar sun fi son ka akan su kai da za ka je? A'a. To me yasa suke talakawa? Allah ne ya tsara haka. Ba wani wanda zai rayu a ce duk al'umma kowa mai wadata ce. Yadda ka san arziki ni'ima ce, to talauci ma ni'ima ce. Dan ni na taɓa wata muhadara ake cewa kamar magana da na faɗa ba a dare. Na ce ni yanzu yadda nake lissafo ni'imomin talauci, ban cika lissafa ni'imomin wadata ba. Amma yau mutum ka zauna ka ce bari ya lissafa maka ni'imar talauci, sai ya zage ka. Kuma wallahi talauci yana da ni'imominsa. Daga cikin mafi girman ni'imar talauci shine wannan kayan da kake ganin su da karin guga aka wanke aka goge maka. Yau da talauci bai da rana, akwai wanda ka isa ka watsa wa kayan ka sun yi datti ya wanke ya goge maka ka biya shi kuɗi? Ashe talauci ni'ima ne, tunda ni'ima ce ta jawo ka miƙa takalmin ka ya wanke maka, ka miƙa kayan ka ya goge maka, ka fito fes fes. Da yana da wadata irin wadda kake tunanin kowa sai ya zama haka, ai ba zai zo haka kawai ya buɗe wajen wanki da guga ba, ba zai zo haka kawai ya siyo kwandon shushe yana ya goge maka ba. Kana zaman lafiya a gidanka, bayan shekara 10 ko 20 sai ka ji gidanka ya fara canza launi. Duk turaren wutar da za a sa ka ji wani bashi bashi na fitowa. Me yake faruwa? Masai ta cika, sokawai ta cika. Dole ka je ka nemo ofishin waɗanda suke da wannan alaƙar su ɗauko mota su zo su wuce, ana toshe hanci, su tsaya a kan junction, wani ma ya kalli mota ya ɗura ashar. Kaji nema fa ya fito, amma wani zagin sa zai ce aikin banza, ya zo ya tsaya mana akan junction, wari ya cika mutane. Kuma da a ce zai koma gida nasa masan ya cika, sai ce ɗazun nan na wuce masu kwashe kashi, wanda na sani na mai magana. Da a ce kowa mawadaci ne duk duniya, to wa zai maka wannan aikin? Kaga kenan gidanka da kake alfahari da shi, kai zaka gina abinka. Motar da kake ciki, ko ka kera ko ka haƙura, kayan da ake wanke maka, kayan miyan da kake siyowa, markaɗen da ake kaiwa. Ashe kenan mun kalli yadda talauci yake tasiri a rayuwarmu ta fuskar amfani, wadata ba ta yi, wadata ba ta yi. To kaga kenan wancan abin da kake hankoro, ya kai dan uwa na matashi, kake ganin bari in je in yo kuɗi, bari in je in samo kuɗi. Na farko abubuwa uku za su faru da kai. Na farko, abin nan da zaka tafi, galiban yau muna da misalai alf wa alf na matasan da suke fita neman kuɗi ƙasashen waje, musamman wannan ƙasashen da na lissafa ɗazu, irin wahalar da suke sha da kuma yadda wasu suke tsallake rijiya da baya. Shi kuma asali ɗan adam, in ka cire umarnin Allah da yake kansa na yi na yi bari na bari, to ɗan adam na buƙatar ‘yanci. Kuma duk wanda ya nemi ya takura masa akan abin da ba umarnin Allah ba ne, za su yi rigima da shi. Haka ɗan adam yake. Kenan ba abin da kake buƙata bayan dokokin Allah da suka kewaye ka irin ka samu ‘yancin rayuwa. Inda kake tunanin tafiya can, baka da ‘yanci a wannan gurin wallahi. Na farko, matasan nan suna tafiya waɗannan ƙasashen ba ta hanyar doka ba.
Mutum ne yanzu, yaro ne zai zo wai a ƙasar nan, matashi yanzu zai zo wai za a yi masa agent zuwa Algeria ko Libya neman kuɗi, amma abin da zai kashe daga sanda ya ɗauko wannan ƙudurin, abin da zai kashe har zuwa sanda za a kai shi Libya ya kusa miliyan 1, ya kai miliyan 1. Amma bai yi tunanin cewa miliyan 1n nan tana iya canja mai rayuwa a Najeriya ba da gudu ma. Kai, abin da ma bai kai miliyan 1 ba, rabin miliyan ma, kai kwata miliyan ma. Duk wannan magana da ake na cewa abubuwa sun yi tsada a rayuwa, kuɗi ya zama wani iri, sun zama yayi da sauransu, wallahi har yau maganar da nake maka, ya kai ɗan uwana, har yau akwai sana'ar da zaka fara da 10,000 kuma wallahi Allah ya taimake ka. Har gobe akwai sana'ar da zaka fara da jarin 20,000, Allah ya taimake ka, balantana 50,000, balantana 100,000. Amma ne mun ɗebo ta da zafi, mun ɗebo ta da zafi. Matashi ne zai zo ya shekara 20, yanzu ya fara rayuwa, inda rai da rabo, inda tsawon kwana, yanzu ya fara rayuwa, amma yana shekara 20 yana kallon wani mai kuɗi a unguwarsu da yake gilmawa da motar miliyan 70, 80. Wannan mai kuɗin fa yana da jika, kuma jikan sa'ansa ne a yanzu. Ka san an biyo kwazazzabai, an taka ƙayoyi, amma shi kuma yanzu hankoran da yake nan da shekara 5 kafin ya cika shekara 25 ya samu irin wannan motar ta wannan mutumin ɗan shekara 80 ko 75. Motar ma saboda tsufa ba shi yake ja ba, direba ne da shi. Kasancewa an gwagwarmayar rayuwa, tsufa ya zo. To wannan hankoran shi yake ja mu zuwa ga wancan. Da haka bari ya fita ya tsallaka ya je yayo kuɗi ya dawo. To ina mafita ga wanda suke da wannan tunanin? Mafita ga ta kamar haka. Abu na farko shine dukkan matashin da ya tashi, to na farko kafin ya fara yunkurin komai ya nemi guidance and counseling, ya nemi masu bashi shawara. Masu bashi shawara ta fuska guda uku. Na farko, ya nemi wanda za su bashi shawarar ya ake rayuwa tunda yanzu ya fara, shine ya koma gurin dattijai, iyayensa, kakanninsa. To ya ake bin rayuwa don ai achieving? Za su gaya maka rayuwa daki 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 daki. Na ɗaya kenan, abin da yau ba ma yi kenan. Zai wahala ka samu matashin da zai je samu ɗan shekara 70 a unguwarsu ya ce, "Baba, da Allah zuwa ne minti 30 mu tattauna da kai, kawai ka bani bayani akan darasin rayuwa, ya rayuwa take." Kana ganin shi kamar bai iya Ƙur'ani ba, ko ba malamin addini ba, ko bai yi karatun zamani ba. Akwai ilimin da zai baka duk jami'ar garinku ba farfesan da zai iya baka wannan ilimin. Duk malaman garinku na addini ba wanda zai iya baka wannan ilimin. Matasa ba ma neman shawara yau, gaba gaɗi muke yi da jin cewa mu ne muke da tunani da ƙarfin jiki da na komai, muke da experience ɗin rayuwa. Experience ba kawai iya ilimin takarda ya tsaya ko iya shekaru ƙananu ko kuma wani abu ba. Experience ana samun sa tun daga wajen wanda suke magabata. Kalla ku gani, lokacin da Nana Khadija ta ga abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka fara mishi wahayi na farko, da ya dawo gida yana cewa, "Inni khashitu ala nafsi." Me ta yi? Tunanin farko da ta yi, a matsayin ta girme shi, tunanin farko da ta yi shine, gurin wa zan kai shi? Dattijo. Da haka abu na farko da ya zo gurin Nana Khadija shine, bara in kai shi gurin Waraka ibn Naufal. Ba wanda ya taɓa da maika kuɗin haya ba, ran da ka taɓa zuwa baka tarar da abinci a cikin gidanku ba, sai dai kai ne ba ga damar ci ba ka je ka siya. Kenan akwai abubuwan da da yawa suna nan a kewaye da kai wanda bulus kake wani abu. Matasa sun mutu a cikin sahara, ko an kama su an zo an watsar da su a sahara, yunwa da kishirwa ta kashe su. Haka fa ake abin, yadda ka san barawo barawo haka ake zuwa a tsallaka a shiga ƙasar mutane. Kullum suke dasa mana tunani da abubuwa na harkar capacity, ga abin da za ka yi ka zama mai capacity ko kai kaza da sauran irin wannan lafuzan. Ka gane cewa in an ce sana'a shine neman halaliya. Mai wannan ɗin, mai yaron kasuwar, sallamarsa a kasuwa ba ta kai 3,000 ba. Kaga wannan mai shushe nan a awa 2 ya haɗa balance ɗin 3,000, banda riba kafa da za ta zo, ɗinkin takalmin yara za a tafi ya ciyar da yaran nan abinci ko kai su makaranta ba. Amma har kullum kana kallon wannan sana'ar ta provision kaskanci yake a cikin unguwa. Kai kuma daga sanda ya fara sana'ar zuwa yau, ba filin, ba babur ɗin, bare gidan, budurwa. Ana mai dariya, ana wane, wasu ma suna mai kallon ko ya fara zai ko mahaukaci ya zama cikin abokansa. Ƙarshe ya zo ya sai kurar. Yanzu kun ga babu haya ko shi yake tara kuɗinsa, da haka zai samu hanyar saving ɗin kuɗi. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, malam sai likafa ta ci gaba. Wallahi sai ya ƙara siyo wata kurar. Sai ya zo ya nemi irin almajiran nan da suke fitowa daga karatun Allo ƙarfe 8 su koma 12 haka. Ya zo ya same su, ya nemi ya ɗebi yara ya ba su wannan kurar. Shi ga tasa ya fita, ga yara almajirai su fita a wancan can a haɗo balance, shi ma ya haɗo. Kai, mutumin nan sai da ya mallaki kura uku, kuma ya zamto yanzu yana zaune ya kafa langa-langa, ya siyo abin nan na awon sikeli na nauyi, kawai ya buɗe gurin gwangwan da ake kawo roba da karafuna a auna ya ba da kuɗi. Yaransa kuma sun fita da kura guda uku sun tafi zubar da bola. Ƙarshe wannan abokan na anguwa da suke mai kallon mahaukaci, ƙarshe mai buƙatar 500, 1000 zai zo gurinsa su gaisa, ya ɗauka ya bashi ya tafi. Yanzu haka mutumin nan yana nan. Saboda me? Saboda ya faɗa da tunaninsa. Saboda haka sana'a ko aikin yi, kai za ka nemar wa kanka abin da za ka yi a wannan zamanin a matsayinka na matashi. Wallahi ko mahaifinka in ka jira ya baka abin yi, wallahi ka yaudar kanka, duk halinsa, duk wadatarsa. Ba na mantawa, tun shekarar 2012 zuwa da 13 muna diploma a legal Quranic science. Wani, ba zan kama suna ba, abokin karatunmu ne, yanzu haka yayi PhD ma yake yanzu haka. Da haka sai daga Kura yake, Kura Garin Malam, ya zo legal. Farkon fara lakcan mu sai na fahimci yana cikin damuwa. Daga da muka zauna sai ya fara zayyana min maraya ne shi, kuma sanda zai to karatun nan kanin babansa shi ya nuna mai zai ɗauki nauyin komai, amma yanzu zai iya yin sati guda yana kiransa waya bai ɗaga wayarsa ba, ba guziri, ba kaza ba kaza. Na ce to yanzu abin da za mu dole mu tunanin me zai yi. Ƙarshe sai muka yi shawara, idan muka gama lakca a cikin department a legal, in muka fito masallaci nan bakin legal, to babu ruwan alwala, ba borehole, sai dai mu sai pure water. Sai na ce mai wane, wannan pure water da ake siyarwa, me zai hana mu nemo ɗan jari ya zama ka fara sai da wannan pure water a nan? In mun fito mun fita lakca, ka bar ruwanka a nan gurin security su jire maka. In mun fito daga lakca ana alwala ƙarfe 1, ka siyar da ruwan nan kafin mu shiga sallah. Wallahi bana mantawa, ina ga da leda uku muka fara ruwan nan. Har gidan ruwan da muka siyo ruwan yanzu ina hango shi. Muka je muka siyo ruwan nan, ina tunanin leda uku na lokacin mun siyo shi ko naira 35 biyar ko naira 40 kowace leda ɗaya. Haka muka siyo, muka zo muka ajiye shi. Da an fito lakca sai ya zo gurin security ya karɓi ruwansa leda uku sai ya siyar. Kaga duk leda ɗaya in ya siyar naira biyar biyar, lokacin ruwa leda naira 5 ne, in ya siyar naira biyar biyar, kaga duk leda ɗaya yana da nawa? Yana da nawa? Guda 20. Kaga yana da nawa? Naira 65. Haka idan ya sai da leda ukunsa sai mu shiga masallaci mai sallah. Ƙarshe dai ba mu gama makarantar legal ba sai da ya zama yana iya ajiye ruwa a nan bakin gate jikin masallaci, yana ajiye leda 40, leda 50, haka yake ajiyewa. Wallahi da sana'ar ruwan nan, can unguwar da yake zaune masaukinsa nan Sharaɗa, da wannan sana'ar ruwan ya samar da tebur a wannan gurin, ya zama duk sana'ar da season ɗin ta zo ita yake a gurin. In rake ake zai kasa rake, in karas ne zai kasa karas, duk abin da ake in lokacin sa ya zo zai yi a wannan teburin. In ya zo makaranta kuma ga fiye watansa. A haka muka gama legal, yayi applying DE, yayi BUK. Yanzu maganin da nake muku, ban Allah nan PhD yake, yayi aure da 'ya'yansa guda biyu. Me yasa? Ɗalibi ne ya rasa ya zai yi, kuma ya shigo harkar karatu, ya nema wa kansa mafita. To kaga kenan irin waɗannan abubuwan na fita-fitan matasa ƙasashen waje suna da illar da suke haifarwa. Na farko, tattalin arzikin ƙasar, domin wannan ƙasar tamu muna buƙatar matasa a yau. Idan matasan nan tamu namu kullum kowa ya ce fita zai wata ƙasa ya je ya nemo arziki, wa zai riƙe ƙasar? Wannan shugabancin da ake mulkin kama karya, wa zai zo ya saita abin? Babu. Sannan idan ka ɗauki wannan matsalar a ɓangarori daban-daban, abubuwan da take haifar mana a yau abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu misali ɗaya da zan ba mu, za ka samu yawancin matasan nan da suke fita ƙasashen waje, dalili biyu ne ke fitar da su. Ko dai ya isa aure, yana son ya aure, amma ya rasa yadda zai, bai da kuɗi, bari ya je ya nemo jarin da zai aure. Ko kuma ya yi auren, amma fa ya ga cewa idan bai tashi ya je ya nemo kuɗi ba, ba zai iya riƙe matan nan ba. To yau iya matsalar da muke ciki ta masifar da muke fuskanta ta yawaitar fitar matasa ƙasashen waje neman kuɗi, suna barin 'ya'ya ƙananu a gida, matan aure, amare da ake aurarsu. Iya wannan musibar, da za mu san abin da muke ciki, za mu ga abin ya isa tashin hankali. Yaro ne zai zo matashi, ya san bai tsaya da kafarsa ba, ya ƙuƙuta da masifa da bala'i sai ya yi aure. E na'am, aure ga matashi da wuri abu ne mai kyau, abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci idan har an cika dukkan sharuɗa. Amma Allah ne, Qur'ani ne ya gaya mana da kansa, Allah yake cewa: "Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi."
Wanda duk ya buga ya buga bai samu ikon aure ba, to Allah ya ce ya yi haƙuri har sai Allah ya azurta shi. To yau matashi zai zo ya kukuta, ya yi lefe, ya yi kaza, ya yi kaza, da an yi aure wata ɗaya, biyu, uku, in ya fahimci lallai fa wannan auren duk gatan da aka yi mai a wajen auren nan ba wanda zai ƙara waiwaye, sai ya zo ya riƙe mishi aure, sai ya je ya ajiye yarinya a gida ko ya mai da ita gidansu, sai ya tsallaka Algeria ya tafi neman kuɗi. Wani sai ya shekara 2, wani shekara 3 bai dawo ba. A irin wannan matsalar da muke ciki, an sami kes a nan wata unguwa a cikin sababbin unguwannin amaran nan, unguwar da aka zo aka kama yarinya yar karama, amarya ce, mijin nan ya tafi neman kuɗi ya batta. Aka kama ta ta gayyato course mate ɗinta da suka yi karatun NCE ko diploma tare, aka kama su a cikin gidan wannan, a cikin gidanta da shi aka kama su. Ina ya Allah babu ya Allah, aka zo masallacin unguwar, aka zauna kwamiti, aka zauna meeting, ya za a yi, ya za a yi, a sanarwa mijin? A kar a sanar, zai sake ta. A kamar ya zai sake ta? Waye ce tafiya batta? A sanarwa iyayenta? Ya kamata dai a zauna a yi mata faɗa, a yi mata nasiha. In kun mata nasiha kun batta a nan, gobe da jibi da gata sanda za ta kawo wani, kun san halin da take ciki. Amma me ya jawo? Mijinta baya nan. Kaga kenan mafita shine iyaye dole sai an kula a wannan zamanin da muke ciki. Idan matashi ya zo neman auren yarku, ku tambaye shi me ambition ɗinsa, me mission ɗinsa na gaba, me planning ɗinsa na rayuwa. Na farko, wace sana'a kake? A sana'a kaza nake. To a cikin sana'ar da kake, kana da wani planning a nan gaba na barin ƙasa ko karatu ko neman kuɗi ko wani abu? In yana da wani planning, to a gina rayuwar auren da wannan planning ɗin nashi. Ko ba haka ba ne, malam? Idan neman kuɗi zai tafi, to shine kenan. Idan an yi auren nan, kafar ka kafar yarinyar nan, duk ƙasar da zaka a duniya ku tafi tare. In karatu zaka tafi karowa, ku tafi tare. In neman kuɗi zaka tafi, ita ma kai, in a jirgi ne kai mata biza, in a mota ne ka sai mata ticket ɗin mota, ku tafi inda za ku tafi. In baka yadda ba, to shikenan, ba sauri ake ba. Mun yadda, mun amsa maka, za mu baka yarmu, amma yanzu je ka nemo kuɗin ka dawo, sai a yi auren. Shikenan. Je kai, ba kuɗi ka tafi nemowa ba? Eh, mun yadda, tabbas ka yi sana'a ka samu wadata ka riƙe yarmu cikin rufin asiri, mu ma za mu so haka. Amma ɗaura maka aure da ita satin 3, sati 4, wata ɗaya, ka tsallake ka bar yarinya ɗanya shakatab, ka tafi neman kuɗin da sai ka shekara 2 sannan za ka dawo. To wannan ya kamata iyaye su saka tsari da doka akan wannan matsala, saboda wannan matsalar ba ƙaramin matsala ba ce. Za ka ga yanzu yara, ana haihuwar yaro jariri ya shekara 1.5, 2, har a yaye shi, wallahi bai taɓa ganin ubansa ido da ido ba. Tun da yau cikin yarinyar ya tsallaka ya tafi neman kuɗi, bai ƙara da kuɗin ragon suna turo waye. Shi kawai abin da ya ɗauka ya turo mata kuɗin shinkafa da kuɗin cefane shine haƙƙin aure. Me yasa Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani Allah ya gaya mana ya ce lil ladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhur. Allah ya ce waɗanda suka yi bakancewa Allah suka ce ba za su ƙara kusantar matansu ba saboda sun musu wani laifi. Allah ya ce ƙololuwar wannan abin wata 4 ne. Fa in fa'u fa inna Allah ghafurur. In sun dawo da wannan akan wannan ƙudurin da suka yi, ya ce to na yafe, yanzu zan mu'amalance ki. Allah ya ce dama Allah mai ko kafara ba a ce yayi ba, Allah ya gafarta. Amma in zai haura wannan wata hudun, Allah ya ce wa in azamu talaqa fa inna Allah samiun alim. Ana wuce wannan wata hudun, to kawai ka sake ta, domin kai nufin cutar da ita ne. Shi yasa Allah ya gina takabar matan da mijinsu ya mutu a wata 4, idda aka gina ta a wata 3. Sannan wannan hukuncin Allah ya gina shi a wata 4 saboda a nuna maka haɗari ne ya mace mai jini a jika ta haura wata 4 ba tare da ɗan namiji a kusa da ita ba, matakar ta taɓa aure. To kaga wannan matsalar zinace-zinacen da yanzu suke faruwa da yawa na matan aure a unguwanni, saboda yawancin matasa an fita an tafi neman kuɗi ƙasashe, Allah ya yawa da su. Ko don wannan matsalar ya kamata mu dubi wannan al'amari. Sannan abu na kusa da ƙarshe, wannan matsalar ta fita ƙasashen waje neman kuɗi, sai mu kalle ta, sai mu ce to shikenan, wai yanzu idan mutum ya tafi neman kuɗin nan, ƙaddara ma yana samun kuɗin, yana samun biyan buƙatarsa? Da yawanci ba a samu. Matashi ne za ga ya fita ƙasar waje neman kuɗi, ko Libya ko Algeria, ko ya ƙaddara ma ka ce ya tsallaka ƙasashen Europe ɗin nan, ya shiga Spain da ina ne da ina ne. Kwanan nan nake ganin wani bidiyo a Facebook, wasu matasa suna tsallaka boda tsakanin Algeria za su shiga Spain ne ko ina ne. Abin tausayi malam, abin tausayi. Akwai inda in zaka tsallaka sai jikinka yayi jini, sai ka kakkarce jikinka gabaki ɗaya, amma a haka suke shiga. To kaddara ma yana samun kuɗin, matashi ne zai tafi wata ƙasa neman kuɗi, wata 2, wata 3, ya tafi da wayarsa Android ta 50,000, amma a cikin wata 4 kuma sai kaga ya kira ka a waya, Kuna video call, iPhone 12 ce ko iPhone 13 ce a hannunsa. Kaga wannan ba neman kuɗi ya tafi ba, ba neman jari ya tafi ba, ya tafi neman abin da zai riƙe irin abin da ya ga ɗan wane ɗan wane unguwarsu yana riƙewa saboda iyayensa sun kai ko shi ya kai. Kaga abin ya zama gasa ke. Da haka sai mutum ya je shekara 3 bai da miliyan 3, shekara 3 a ƙasar waje, amma wallahi ba lallai da jarin miliyan 3 ba. Kaga da Allah wannan tafiyar nan riba ta ko asara ta yi? Gwara ka zauna mahaifinka kullum yana kallon ka, ya sa ka aiki, ya sa maka albarka, mahaifiyarka ta aike ka, ta sa maka albarka, ka dan je kai dan abin da kake zuwa kake yi din, Allah ya sa mishi albarka, wata rana sai labari. To ba abin da yake ja mana wannan matsala irin gaggawa, sai mun kai ba tare da mun kai ba, sai mun je matsayin wane. Abin da muka manta shine sunnar Allah, shine na sha faɗar wannan magana ina maimaitawa. Duk matashi ya sa a ransa a cewa sunnar Allah da tafi zama ita ce mafi yawa shine babu wanda yake zama hamshakin attajiri mai kuɗi ƙasa da shekara 40. Babu shi. Ko ba yadda ba ne? Na ji an yi shiru. Wani zai ce ai na hango wani matashin mai kuɗi a unguwar mai shekararsa 35 ko shekararsa kaza. Ka je ka bincika ka gani, wannan kuɗin da kake gani packaging ne, bai kai kuɗin da ake kiran mutum mai kuɗi, mai kuɗi, mai arziki, mai kuɗi ba. Kuma za ka gane haka shine bari ya aure, ko ma in yana da auren, ka ba shi shekara 20 ka ga za a juri cin abinci da nama a gidansa, ya juri rabar da abinci da azumi, zakka, kaza kaza, shekara 20 ba zai jura ba. Amma yau akwai mai kuɗin da ka sani, Allah ya jin Ali Salisu Sambaja, ba dan ya rasu ba. Akwai dattijan da ka sani yau masu kuɗi bi ma'anar kalima, wanda tun da ka taso aka haife ka akwai aikin da yake, kuma har yau yana, gobe ma zai yi. To saboda haka sunnar Allah shine a shekaru na samartaka ba a cika samun abin da yanzu mu muke tunanin za mu same shi ba. In ka ga yaro da kuɗi, ɗayan abu uku ne, ɗayan abu uku ne. Ko dai ga dasiyai, mahaifinsa mai kuɗi ne, shi ma ya taso aka gina mai kanta mai gida, aka sai mai mota, aka bashi jari, ya tafi kasuwa. Wannan kar ya ruɗe maka ido, wannan ba abin alfahari ba ne. Laisa alfata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana dha. Da haka yanzu wannan kar ya damu, ni'ima ce Allah ya yi shi cikin gidan jin daɗi, ba zai sha wahala ba, amma abin da yake da shi ba shi ya tara ba. Ko kuma na biyu, ka samu wanda zai samu wata dama ya almundahana, ya ɗebi kuɗin al'umma, ko da yana da ƙananan shekaru. Na ukun su ne ɗaiɗaikun da ba za a rasa ba, za a ce eh wane a shekarunsa Allah bai cika ba mutum kuɗi ba, amma shi ya samu. Wannan kuma ƙalla min mata ji cikin al'umma, ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. To saboda haka mu kwantar da hankalinmu, mu riƙo da sababi, abin da muke yi mu dawwama a kansa. Daga cikin matsalar matasa yau shine canja sana'a. Da ya buga wannan harkar shekara 2 ya ga baya samu, sai ya canja wata. Sai a shekara 10 ya yi sana'a 10. To ta yaya za ka samu arziki? Ta yaya za ka samu arziki? Za ka ji an ce alhaji wane wane, sai ka ji an ce mai citta, alhaji wane, har ya mutu ya koma ga Allah, har ya daina jin ɗanɗano a bakinsa, harkar cittan nan ba a daina ba, harkar gwanjan nan ba a daina ba. Kai kuma ka yi sana'a 10 a shekara 10, kuma ka ce ai hannu aka sama. Me yasa ka bar sana'a? Ai an hasada ne, ai an jefe ni ne, ai ba wani jifa, kai kake ta jifan kanka baka sani ba. Da ka yi haƙuri a sana'ar farko a shekara 10 nan, yanzu labarin ka za a dinga bayarwa, misali za a dinga bugawa da kai. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi yayin uwa saboda lokaci shine, a wannan mun yi magana akan matasa in general ne gaba ɗaya, amma khususiyan akwai matsalar da take damun mu ustazai mahaddatan Qur'ani game da wannan kadiyar. A yau shekaran jiya na ɗan yi tsokaci akan wannan a muhadarar da Malam Bukhari ya gabatar. Wannan fitinar bata bar iya matasa gaba ɗaya na gama gari ba, har mahaddatan Qur'ani da ustazai da malaman Islamiyya wannan al'amarin ya shafe mu a yau. Malami ne yau zaka samu yana karantarwa Islamiyya unguwarsu, ana biyan sa albashin 15,000, 20,000. An san dai dama haka abin yake, sai haƙuri. Amma sai ga ya tsallaka ya tafi wata ƙasa ko wata jiha, ya tafi wannan ƙur'anin da yake karantarwa a garinsa, shi dai ya tafi ya karantar a can, amma albashinsa 100,000 ne ko 120,000 ko 80,000 ko dubu kaza. To shin mu yanzu malaman Islamiyya da matasa mahaddatan Ƙur'ani, me mafitar mu akan wannan ƙadiyya? Yadda wancan yake da mafita, kai ma kana da mafita, domin asali kowa akan aikin da yake Allah ya bashi mafitar rayuwarsa akai. Dan kana ustazu mahaddacin Qur'ani, kana ba da gudunmawa Islamiyya, ba riba ba ne ka ajiye wannan hidimar Qur'anin wai saboda wai rayuwa ta nuna wai sai ka nemi kuɗi sannan za ka yi mutunci a idan mutane. Wannan karantawa Qur'anin da kake gani, wallahi ta iya yiwuwa a cikinta ne Allah zai rufa maka asiri a duniya, kuma Allah ya baka rahama aljanna a lahira, saboda khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Amma dan Allah ya mu kalli abin da muke ciki na barazanar tarbiyya.
Da ƙoƙarin durƙushewar makarantun islamiyya a yau shine duk makarantar da ka je yau ta islamiyya, galiban malamanta mata ne. Duk matasan mahaddatan Qur'an nan sun gudu sun tafi kasuwa, sun tafi neman kuɗi. Makarantar islamiyya ɗaya malamai 15, amma malamai 13 mata ne, malamai biyu ne kaɗai maza, daga shugaban makaranta sai discipline master, saboda mace in ta bulala za a raina ta, sai a nemo wani shi bai ma hadda Qur'anin ba, kawai a bashi bulala, shi kawai bulalan makara zai dinga yi, sai shugaban makaranta. Mata ne rirar suke karantarwa. A gida an baro mata tarbiyya, a islamiyya malamai mata, a makarantar naziri da firamare antis mata. To da Allah yanzu in yaro ya taso ka gan shi gashi nan kamar mahaukaci, kamar mai hankali, kuma sai kai mamaki. Wannan ƙawwamar da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maza ba su tsaya sun samar da wannan ƙawwamar akan yara masu tasowa ba, komai an saka wa mata. Saboda haka sai ga yara gashi nan gaba ɗaya an kasa gane ina suka dosa. To me mafitar mu? Mafitar ustazai shine duk yadda zaka bawa addini gudunmawa, ka nemi sana'a ƙanƙanuwa, duk ƙanƙantarta da za ta rufa maka asiri. Kar ka yadda ka saki wancan layin wai dan saboda an fusata ka, baban wani ya zo ya zage ka, ya ci kwalarka islamiyya, ka ce to ni ma barin tafi kasuwa in nemi kuɗi na fi ƙarfin wulaƙanci. A'a, shedan ne ya haƙurin wannan aikin, amma ƙarƙashin haka nemi abin da za ka rufa kanka asiri. Bari mu ba mu misalin da na bayar a waccan lecture wanda za mu iya rufewa da shi akan wannan. Idan ustazu mai karantar da Alkur'ani, malamin islamiyya, yana so ya tsaya da kafafuwansa, to ba wai ruɗar kanmu da za mu dinga yi da cewa mu ajiye karantarwa mu tafi mu je mu nemi kuɗi, mu ma mu zama capacitated, a kai ma ka samu ka dinga saka shadda, kana kai ma ka sai mota. Eh, wannan duka idan ya zo ni'ima ce, amma ka sani ribar kafa ce. Alherin nan da kake yi shine lahirarka, kuma shine tabbacin rahamarka a gurin Allah. Abin da za ka yi shine nemi ya za a yi cikin wannan harkar da na iya na ƙware ta karantar da Ƙur'ani, ya zan nemi halaliyata a ciki. Misali, yanzu idan ka iya karanta Alƙur'ani kuma kana da wato ƙudurar da za ka iya zuwa a kawo maka yaro ka haddatar da shi Ƙur'ani, ko kai kaza ko kai kaza, kai ma sai ka zama consultant. Ai akwai consultant yanzu. Yanzu wani kawai yana nan shi a zaune kawai da tunaninsa yake samun kuɗi, shawara kawai yake bayarwa. Yanzu wani yana nan, matsalolin rayuwar duniya ba za su ƙare ba. Yadda kake cikin matsala, to wani yana nan yanzu shi kuma fikirar da Allah ya ba shi ne ya magance maka matsalar ka, ka biya shi. Kuma a shirye mutane suke ka biya su biya ka ko nawa ne ka magance musu matsalarsu. Yanzu akwai abin da ya faru da ni kwana-kwanan nan, sai na ƙara gano cewa wato kar ka ga mutum a gefe kawai kai tunanin a banza yake zo ne. Wani kes ne ya dan faru da mu kwana-kwanan nan, har ta kai mu irin an turo mana da takarda daga lauya akan wata ƙabiya. To ni ma sai na ga abin da ya dace mu nemi lauya mu bashi takardar, shi ma ya karanta, mu bashi bayani, ya musu reply. Iya reply din da lauya ya min a kan takardar, ya rubuta musu reply da Turanci haka, takarda ɗaya, 50,000 na biya shi wallahi. Kuma har ofis ɗinsa na je. Me ya faru? To kaji kaji lauya, kaza aka yi. Bayanin bai wuce na minti 15 ba. To shikenan, ba matsala, tun da na gama ga takardar su, ga letterheading ɗinsu, mu ma ga tamu letterhead, za mu yi musu reply a kai. Yanzu abin ya zama lauya da lauya, babu ruwanka a ciki. Iya wannan reply ɗin, ina tafiya yi mun voice note: to me nawa ne kuɗin aiki? Ce to zaka sa 50,000. Kuma matsala nake ciki, dole ba zan tinkare su batun da shari'a ce, ni dai to sai na samu lauya. Dan haka na tura mai 50, ya ɗauki takarda ga ta a waya ta, ya turo min letterhead ɗin, ga reply ɗin, ɗan Turanci ne duka, bai wuce layi 15 ba, ya ci 50,000. Me yasa? Tunaninsa ya amfani da shi. Da haka ka using talent. Yau zamani ya canza, duk inda kake ciki, a duk inda kake, wayar da ka siya ta 100,000, wallahi a shekara tana iya kawo maka kuɗinta guda biyar, sai dai ba ga dama ba. Amma ka sai wayar 100,000 kana matashi, wayar 100,000, amma daga 2025 January zuwa yanzu Disamba da ta ƙare, ka saka mata datar 300,000. Ka lissafa ka gani, za ka gano ka saka wayar 100,000, datar 300,000. Don Allah, wannan wani irin tunani ne haka? Baka samu 20,000 da ita ba, 10,000 baka samu da ita ba, kuma kullum kana zaune wai jari kake nema, kuma ka sa wa data waya dubu, kuma abin da ka saka ka kalla shine dan siyasa wane ya zagi wane, wannan ya ci mutuncin wane, wannan ya yi kaza, me yake trending a ƙasa, shine kawai ka zauna kana kallo a ciki, kuma ka ce neman kuɗi kake yi. Wani abokina shekara 4 da ta wuce yana sabis a nan Kumbotso. Wata rana sai ya ce min da Allah abin hawansa an fita da shi, in goya shi a mashin in kai shi ya je ya irin wannan thumbprint da ake yi duk wata. Muka ɗau hanya muka je can Kumbotso, can hanyar Fanshekara. Da muka dawo sai shi to tunda mun biyo ta hanya, Yau bari mu je nuna maka filina da na siya. Sai na ce shikenan. Muka je nan unguwar Gaida, sai na ga kangon nasa, fili ya siya kuma har ya ɗan ɗaga mai katanga, ya ɗan kewaye shi. Na addu'a, na sa albarka, har mun fito daga layin sai na ga wata 'yar makaranta ta Islamiyya, yara haka ba su da yawa, ga wata mace tana koyar da su, kamar aji biyu ne, nan aji can aji, duk mata ne suke koyar da su. Sai na ce ɗan tsaya. Sai na ce, ka san wannan makarantar? Sai ce a ni da duk sanda na zo fili na ina ganin suna karatu yara, tun ba su kai haka ba ma har gashi sun ɗan yawa. Sai na ce to shikenan. Na ce to za mu dawo da ni da kai. Ya ce me za mu dawo mi? Na ce yanzu wannan filin da ka siya, ai dai ni na san ka, na san yanzu ba aure za ka yi ba, domin na san yanzu akwai abubuwan da ka sa gaba. Wannan filin naka za mu zo mu nemi wannan makarantar, wannan malamai matan da suke karantarwa, mu tuntuɓe su mu ji wace ce mai makaranta a cikinsu. Da muka zo muka same su, ashe wata mata aure ce, amarya mai kishi, ta yi karatun Ƙur'ani, ta yi hadda, sai ta buɗe Islamiyya a layin gidanta. Yara maƙota suna kawo mata ɗalibai, har ta ɗan tara ɗalibai da ba su ƙasa da guda 30 40 ba. Sai muka tattauna da ita cewa tunda mun ga ƙofar gida kike, wannan abokina ne, ga kangonsa nan kusa da ku, ya za a yi ku haɗa kai da ke da shi, wannan Islamiyyar ta koma cikin kangon nan nasa? In ya so shi ma mahaddacin Ƙur'ani ne, malamin Islamiyya, sai ya dinga ba ku shawarwari a ga yadda za a bunƙasa makarantar, a taimaka muku, amma nemo ƙarin malamai da sauransu. Wannan shekara 4 kenan wannan ya faru. Da ya zo suka yi tsari da ita, har ma ta nuna cewa tun da namiji ne shi ma shi ya zama ma shugaban makarantar. Ya ce ani na da abubuwan yi, amma Asabar da Lahadi zan dinga shigowa in buɗe tahfiz da safe a dinga karatu, amma rago Islamiyya ki ci gaba da kula da shi. Kankace me an buga wa, an ƙara katangar kangon nan, an buga rumfuna, an yi ajujuwa. Ko kun san magana da nake gaya muku, ko sati 2 ba a yi ba sai da na tsokane shi, nake cewa, na ce, Malam Ibrahim, filin nan yaushe za a gina shi ne? Ya ce gini gini? Ya ce ai wannan filin in ka ga na gina shi sai ya kawo irinsa guda huɗu ko biyar a wannan unguwar. Abin da nake so in ce muku, da ya asasa makarantar, sai gashi makaranta ta bunƙasa, ɗalibai sun cika, unguwa ta cika. Yanzu kuɗin da makarantar nan take bashi na Islamiyya, kasuwar da yake bata bashi. Ɗalibai, na taɓa zuwa na yi lecture, ɗalibai sun haura 150. Kuma shawarar shine ya sai fili ya aje, mahaddacin Qur'ani ne shi, yana tunanin shi ustazi ne, bai da jari, ga fili ya siya, ba gina shi zai ba. To me zai zo? Ka buɗe makaranta, buɗe Islamiyya, ko da 500 da 1000 su baka kuɗin makaranta, ka bunƙasa, ka taimaka yayin su yi karatu. Yanzu makarantar, maganar da yake, ya ce gini za a fara na tsarin makaranta, ya fasa gina gida. Yanzu ya yi auren amma haya yake yi. Saboda ya ce da ya gina wannan gidan gwara ya ci gaba da haya, ya ci gaba da gudanar da makaranta, zai zo ya buɗe boko, nursery, primary da sauransu. Saboda haka mun muka faɗi da tunaninmu, wallahi ba ma buƙatar sai mun tsallaka wata ƙasa neman kuɗi, ba ma buƙatar wannan. Sannan abu na ƙarshe, a mun afuwa saboda lokaci, dole ne matasa a yau, musamman ustazai da mahaddatan Ƙur'ani, su aje layin maula da bambaɗanci. In ma kuɗi suke so su samu ko wani abu a gurin 'yan siyasa, to su yi su da 'yanci. Yau a jihar Kano muna da yawan da matuƙar muka haɗa kai muka yi tsari, to babu wani ɗan siyasa da ba za mu mushi barazana ba. Jihar Legas sun yi wani tsari. Tsarin da suka yi shine sun buɗe wani National Council of Ulama. Wannan yana ga shekara 6 kenan baya, domin a waccan tenuwar ta baya kafin ta Council of Ulama suka tattara makarantun Islamiyun da suke jihar Lagos, suka yi musu shugabanci, suka fitar da tsari. Kamar yadda shugaban abin yake faɗa, yake cewa sun yi tsari ne ƙarƙashin local government da ward ward, haka suka fitar da wakilci. Misali, yanzu muna Gwale Local Government a nan ko? Sai a ce to kowace mazaɓa ta kawo mana wakilcin mutum uku cikin malaman Islamiyya da malaman addini. Kagan ka samu mutum uku sau 10, mutum nawa? Mutum 30 a Gwale Local Government. To sai mu tsallaka duk sauran local government ɗinmu na Kano, mu ce kowace local government ta kawo wakilcin mutum uku a kowane ward, adadin ward ward ɗinta. Mu kaddara ma duk local government ɗin Kano 44, ward goma goma ne. Kagan ka ce 30 so 44, nawa kenan? 30 so 44, adadin ya kai nawa? 400 da wani abu, haka ne ko? To ina ganin babu wani ɗan siyasa tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila da za ka je masa da mutum 400 turus lokaci ɗaya, ka ce duk waɗannan mutanen ƙuri'a ka ce, in ka mana abin da muke so, wallahi sai ka girgiza shi. Kowaye sai ya girgiza.
Ƙarƙashin wannan, idan muka zo sai mu ce to mun san dai akwai Shari'a Commission, akwai hukumar makarantun Islami, duk gasu nan na je kana yi ka ba abin da suke yi. Sai mu ce to mun yi wa kanmu mafita. Duk ɗan siyasar da yake so mu tafi da shi ko mu sa ɗalibanmu da matanmu da ƙannanmu su zaɓe shi, to abin da muke buƙata shine kowace makarantar Islamiyya a jihar Kano ta dawo irin tsarin yadda ake kula da makarantun boko. Ba kuɗi muke nema a gurinka ba, amma yadda ake ɗiban malamai a tsarin SUBEB, mai 30, mai 40, mai 60, gwargwadon kwalinsa, to a zuwa interview na malaman Ƙur'ani a jihar Kano, duk hadda ƙur'aninka, in kana da ƙira'at ko tafsiri ko kaza, gwargwadon iliminka, gwargwadon albashinka a gwamnati. A zo a yi wannan ma'ana.